Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi alkawarin ƙari ga wanda ya godiya ga ni'imarsa, ya yi alkawarin azaba ga wanda ya butulce masa. Allah ta'ala ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ku tuna yayin da Ubangijinku yayye kuwa ya sanar da ku cewa in kun yi godiya, la in shakartum, in kuka gode wa ni'imata, la azidannakum, na yi alkawari zan muku ƙari. Wala in kafartum, idan kuka kafirce kuka butulce wa ni'imata, inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ce. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai wanda yake bashi da abokin tarayya. Mulkinsa ya girmama, mulkinsa ya girmama, ta'ala ya ɗaukaka. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shine mafifici a cikin dukkan bayin Allah. Sira da amincin Allah tabbata ga annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ‘yan uwana, mu yi takawa, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi da'a ga umarnin Allah, mu nisanci abin da Allah ya hane mu, mu yawaita da'a da biyayya ga Allah, mu yi godiya a bisa ni'imomin Allah baki ɗayan su gare mu. Mu sani da godiyar ni'ima ce ni'imar take dawwama. ‘Yan uwana, mu sani cewa ni'imomin Allah gare mu suna da yawa. Ni'imomin Allah gare mu suna da yawa. Allah ta'ala ya shar'anta mana cewa mu yi murna, mu yi farin ciki yayin da ya ba mu wata ni'ima, ya yi mana kyauta da wata ni'ima, mu yi masa godiya a kanta. Wannan kuma shine sha'anin mummuni, yana godiya ga Allah akan dukkan wata ni'ima da Allah ya yi masa. Yana godiya akan dukkan ni'ima da Allah ya yi masa, kuma yana haƙuri a yayin da Allah ya jarrabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa cikin hadisi ingantacce, ya ce ajaban li amril mu'min, akwai abin mamaki a cikin al'amarin mummuni, walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, babu wani wanda sha'aninsa yake da ban mamaki, inna amrahu kullahu khair, wanda dukkan al'amarinsa alkhairi ne sai mummuni. Babu wani wanda dukkan al'amarinsa alkhairi ne sai mummuni. Sai manzo Allah ya ce abin mamaki ga sha'anin mummuni, in asabatu sarra'a shakar, mummuni na ƙwarai shine idan ni'ima ta same shi sai wa Allah godiya, fa kana khairan lahu, sai ya zamo alheri a gare shi. Wa in asabatu darra, idan wata wahala ta same shi sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya zamo masa alkhairi. Mu sani yan uwana, sanin sunayen Allah da sifofinsa shi ke sanya bawa ya ƙara samun kusanci da Allah ta'ala, da girmama Allah ta'ala, da ƙara ƙauna da soyayya tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yana daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala al-Wahhab, mai yawan kyauta ga bayi, mai yawan baiwa ga bayi, al-Wahhab. Yana daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala al-Karim, al-Karamu, ma'ana yawan kyauta da baiwa da karamci, wannan sifa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin kyauta ta Allah da kuma karamcin Allah ni'imomi da yake yi ga bayi gare mu, mu bayinsa, ni'imomi da yayi mana a cikin wannan duniya, ni'imomi na abin da ba mu roke shi ba da kuma abin da muka roke shi ya ba mu yayi mana ƙari. Allah ta'ala ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya ba ku dukkan abin da kuka roke shi ya ku bayi. Allah ya ba mu cikin ni'ima wadda ma ba mu roki Allah ba da wadda Allah muka roke shi duk ya ba mu tabaraka wa ta'ala. Dan shine al-Wahhab, mai yawan kyauta, wanda yake kyauta wacce taskarsa ba ta yin ƙasa ƙasa, ba ta ainihin wato tawaya. Allah ta'ala ya yi mana ni'ima daga sama, ya yi mana ni'ima daga ƙasa. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ƙididdige ni'imomin Allah ba za ku iya kiyaye su ba. In za ku ƙididdige duk abin da Allah ya wa bayi na ni'ima, Allah ya ce bayi ba za su iya kiyaye adadin ni'ima da Allah ta'ala ya musu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yawan tuna ni'imomin Allah shi zai sanya bawa yayi godiya. Idan ka san Allah yayi maka ni'ima, ka kalli adadin ni'imomi da Allah ya maka kasa kididdigewa, wannan zai sa kai wa Allah godiya a bisa waɗannan ni'imomi, ka yawaita wa Allah da'a, kai wa Allah biyayya. Kuma wannan shine sababi na samun rabo a wajen Allah. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul Araf yake cewa fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ku yawaita tuna ni'imomin Allah sai ya sanya ku yi wa Allah da'a, sai ku samu rabo a wajen Allah.
Fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Ma'ana idan ka tuna ni'imar da Allah ya maka, to wannan zai sa kai wa Allah godiya, sai ya sa ka yawaita wa Allah da'a, sai kuma ka samu babban rabo a ranar tashin alkiyama da gidan aljanna. Fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani tun daga kan annabawa da manzanni yana tunatar da su irin ni'imar da yawa bayi, domin Allah shine ash-shakur, yana so bayi su yi masa godiya a bisa ni'imar da ya musu. Shi yasa yake yawan tunawa bayi ni'imominsa, domin idan ka tuna ni'ima sai kai wa Allah godiya. Godiyar Allah kamar yadda za mu gani iri-iri ce, ba wai kadai ka ce Allah na gode da harshenka ba, a'a, kai wa Allah godiya ta yadda Allah din yake so. Allah yana tunawa bayi tun daga kan manzanni irin ni'ima da yake musu, kamar Annabi Isa alaihi salam. Allah ta'ala yake bayyana wa wannan babban annabi manzo irin ni'ima da ya masa domin yayi wa Allah godiya. Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayk, ya kai wannan bawa na wa Isa dan Maryam, ka tune ni'imomin da na yi maka. Sai Allah ya kididdige ni'ima da yawa Annabi Isa alaihi salam. Yace wa ala walidatik, da mahaifiyarka ka tuna ni'imar da nemo kai da ita. Id ayyatuka bi ruhil qudus, na karfafe ka da ruhil qudus, malaika Jibril kenan, ko kuma wahayi da na yi maka na karfafe ka da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu ya ce tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, ne maka ni'ima kai magana da mutane tun kana jariri a cikin tsumma, kai musu bayani, kace inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, kai magana kana dan jariri. Wa kahla, kuma yayin da ka girma kai wa mutane magana, kai musu bayani wane ne kai, ka gaya musu matsayinka. Wa iz allamtuka alkitaba wal hikma, na koya maka karatu, na koya maka hikima ba tare da kaje makaranta ba, duk abin da yake rubuce kana iya karantawa. Wa iz allamtuka alkitaba wal hikma, yani al khatta wal fahma wal ilm, na koya maka karatu, na koya maka fahimta da ilimi. Yace wat Taurata wal injil, sannan at-taura da na bawa Annabi Musa kafin kai na karantar da kai ita, sannan na baka littafin Injila kari akai. Wa istakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, ka tuna kuma yayin da zaka ɗauki yumbu ainihin tabo ka suranta shi kamar tsuntsu da izini na, fatanfuku fiha fatakunu tayran bi izni, ka busa wannan ainihin rai sai ya tashi yi tafiya, ya zamo yana tafiya kamar ainihin da ransa lafiya lau. Wa tubrihul akma wal abrasa, idan ka shafi mara lafiya sai Allah ya yaye masa cuta da izini na, inji Allah, bi izni. Wa istukhrijul mauta bi izni, idan ka kira mutum yana kabari sai ya farka ya tashi da izini na, inji Allah. Wa iskafaftu bani Isra'ila anka, yayin da na rufe idanun bani Isra'il yayin da suka nemi kashe ka, ka tuna wa'annan baki ɗaya. Iz ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu ainihin da shari'a da littafin Injila. Fa qala alladhina kafaru minhum, sai kafirai cikin banu Isra'ila suka ce da kai in hada illa sihrun mubin, duk abin da kake wannan sihiri ne. Ka tuna wa'annan jerin ni'imomi dan kai mun godiya. Ka je ka duba yadda Allah ya lissafawa Annabi Isa ni'imomin da ya masa dalla dalla, yayi haka dan ya nuna masa cewa yayi masa ni'ima kuma yayi masa godiya akan wannan ni'ima. Haka Allah yake gaya wa annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yayi masa ainihin tunatarwa bisa ni'imomi da yayi masa. Yace alam najidka yatiman, alam yajidka yatiman fa'awa, shin Allah bai same ka yatimi ba, maraya, Allah ya baka mafaka, ainihin ya hore wanda zai kula da kai tun kana kankani, kulawa ta ƙwarai har ka kai ga ƙarfi. Wajarka zallan fahada, sannan ya tarar da kai babu shiriya a hannunka ya baka alqur'ani da annabta da manzanta. Wajarka ailan faghna, baka da komai a hannunka Allah ya baka na Khadija tun farkon al'amari. Sannan yayi maka budi da futuhat, da babu komai a hannunka Allah ya wadatar da kai. Kaga tuna ni'imomi yake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka annabawan Allah duk suke tuna mutanen su. Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, Annabi Hud yake tuna mutanen shi, ko tuna bayan Allah ya tafiyar da mutanen Annabi Nuhu ya kawo ku. Wannan ba ni'ima bace, bai kamata ku yi Allah godiya ba? Wa zadakum fil khalqi basta, ya ba ku ƙarfi a cikin halitta. Haka Annabi Salih ya gaya mutanensa. Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad, ya sanya ku kuka maye bayan ahlaka da Adawa, Allah ya kawo ku duniya, ba za ku yi Allah godiya ba? Ya ba ku ƙarfi kuna iya sarar dutse ku yi gida a jiki. Haka Allah ta'ala ya gaya mana Annabi Shu'aib ya gaya wa mutanensa, wazkuru iz kuntum qalilan fakaththarakum, ku tuna kuna yan kadan Allah ya yawaita ku kai yawa. Haka Allah ya gaya wa wannan al'umma ainihin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iz kuntum a'da'an, da kuna abokan gaba, shine Aus wal Khazraj kenan.
Da ba kwa ga maciji kuna yaƙar juna, ya ce fa allafa baina qulubikum, ya hada zukatan ku zama ƴan uwan juna, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Shin wannan bai kamata ku Allah godiya ba? Haka Allah ya gaya wa ai sahabbai yayin da Ahzab suka kawo hari Madina, Allah ya kore su. Allah yake gaya wa musulmi wannan ni'ima da ya musu, ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Yayin da wasu mutane suka zo suna so su gama da ku baki ɗaya, Allah ya aiko wata runduna da iska ta kore su. Shin wannan ba ni'ima bace? Ba za ku yi Allah godiya ba? Dukkanin irin waɗannan sahabbai suna karanta Alkur'ani suna hankalta. Shi yasa muke cewa ya kamata mu riƙa karanta tarihin sahabbai, domin wannan zai sa mu yi koyi da irin ayyukansu. Duk abin da Allah yake faɗa suna ƙoƙarin kamantawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito a masallaci, sai ya ga sahabbai sun yi da'ira sun zauna suna tattaunawa. Sai ya ce me kuke tattaunawa? Me kuke magana? Wace hira kuke yi? Wace hira kuke yi? Me kuke tattaunawa? Faqalu jalasna nazkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam. Kaga hirar sahabbai kenan. Mun zauna muna tuna ni'imar da Allah ya yi mana cewa ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, muke wa Allah godiya. Ka duba hirar su kenan waɗannan bayan Allah. Jalasna, mun zauna, nazkurullah wa nahmadu, muna tuna ni'imar da Allah ya mana, muna yi masa godiya. Muna tuna ni'imar da Allah ya yi mana, muna yi masa godiya ala ma hadana lil Islam wa manna bihi alaina, yayi mana ni'ima ya ba mu musulunci. Kai yanzu ka taba tuna cewa Allah ya maka ni'ima ka ce kai Allah na gode da ka sanya ina cikin wannan al'umma. Allah, kai ka taba zama kai tunanin wannan tsakaninka da Allah, ko kuma a wata majalisa ta ku zauna a wata majalisa kuna tuna kai mun gode wa Allah, Allah mun gode ma, lalle Allah yayi mana ni'ima da ya dora mu akan wannan addini wanda shi zai ba mu ainihin tsira duniya da lahira. Allah mun gode ma da ka dora muna bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka dora mu a hanyar waɗancan mutane da suke cikin wahala batattu suna tafiya a rana ba su da alƙibla ba. Allah mun gode ma. Kai ka taba zama kayi tunani kai wa Allah godiya? To ga sahabbai abin da suke hira kenan, suna zama suna godiya ga Allah, suna tuna ni'imar da Allah ya yi musu ta me? Ta shiriya zuwa ga musulunci. Ba wai ni'ima ta arzikin duniya ba, ba ni'ima duk ni'imomin duniya ba suna da wannan sun ce mun gode wa Allah ba. A'a, mafi girman ni'ima suka tuna ita ce ni'imatul hidaya. Allah mun gode maka da kai mana wannan baiwa, Allah muna yi maka godiya da kai mana wannan ni'ima. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana ni'imomi daban-daban daga sama har ƙasa, kai hatta cikin ƙarƙashin ƙasa yayi mana ni'ima, sai mu haka mu ja ruwa wanda za mu sha mu rayu mu da dabbobin mu. Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min, duk abin da ke cikin sama da ƙasa Allah ya ce ya ku bayina ƴan adam ku na yi wa taskiri dan ku na yi wannan. Ashe ya kamata mu gode wa Allah. Allah yayi mana ni'ima wadda ba ta ƙididdigowa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma mafi girman ni'ima ita ce ni'matul Islam, ita ce ni'matul hidaya. Shi yasa Allah ya cika mana Alqur'ani da wannan ambato na ni'imar musulunci. Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yace a yau na cika muku addini na, na gama cika muku ni'ima, na ba ku ni'ima wacce tafi kowace ni'ima, shine wa raditu lakum al-islama dina. Na cika muku wannan ni'ima ta wannan addini, na zaban muku musulunci zanto shine addini za ku riko da shi. Wannan ita ce mafi girman ni'ima da Allah yake gaya mana. Bayan ta kuma ya tunatar da wannan al'umma ni'imar zaɓen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafificin manzanni da annabawa ya aiko ga wannan al'umma. Yace laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kaga wannan ni'ima da Allah ya maka ka zama cikin al'ummar Annabi Muhammad, ita kanta Allah ya ce kai mata godiya. Wataƙila Allah ya ga dama kana cikin mutanen Annabi Shu'aib ko Annabi Hud ko Annabi Salih ko Annabi Musa ko Annabi Isa, sai Allah ya yi ka cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan ni'ima ce ita kanta, kai wa Allah godiya. Kai ka taba tuna wannan? Inda Allah ya yi ka cikin mutanen Annabi Salih, yanzu an gama labarin ka sai tashin alkiyama. Sai Allah ya jinkirta ka ka zo cikin wannan al'umma dan kai masa godiya. Kana cikin al'ummar da ita ce akhirul umam fi dunya, amma awwal man yadkhulul janna. Ku ne ƙarshen zuwa, ku ne farkon shiga aljanna. Ba za ka yi wa Allah godiya ba? Wannan ba ni'ima ba ce? Ka santa, ka tuna ta, kai wa Allah godiya akan ta? Kaga ya kamata ka tuna wannan. Sai Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya zaban maka ainihin Annabi Muhammad ka zo cikin al'ummarsa, wannan ni'ima ce inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Allah ya ce ka ƙara murna bayan Allah ya aiko maka Annabi Muhammad kuma ya baka mafificin littafi cikin littafansa.
Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi, ya ce fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ga ni'ima ta gaba, ni'imar baka alqur'ani. Ka taba tana cewa wannan ni'ima ce mai girma da ka zamo cikin ummatul qur'an? Allah ya zaɓe ka cikin mutanen da aka saukar musu da alqur'ani. Allah ya ce maka kai murna, kai fara, kai ji daɗi a bisa wannan ni'ima da falala da Allah ya maka ta sanya ka cikin ummatul qur'an. Ɗan uwana, mu riƙa tuna irin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi mana. Wannan bawan Allah idan ya taba aljihunsa ya ji ba ko sisi, sai ya fusata, ya ce ni me yasa za a yi min haka? Ha, ga mutane a duniya ana kowa yana fantama, ni kuma na yi na yi na kasa. Subhanallah, kai baka san ni'imar da Allah ya yi maka ba. Tunaninka wannan ita ce kadai ni'ima a wajenka? Ka samu kuɗi, ka samu kaza, ka samu kaza cikin abubuwan duniya, ka manta da ni'ima ta imani, ka manta da ni'ima ta musulunci, ka manta da ni'ima ta sunna, ka manta da ni'ima ta hidaya. Allah ya dora ka akan hanya mai kakkiya. To saboda haka mu yi wa Allah godiya a bisa waɗannan ni'imomi da Allah ya yi mana. Shi yasa ma Allah ya ce kullum mu yi masa godiya a cikin sallah a bisa ni'imatul iman. Mu riƙa roƙon Allah ya ƙara mana tabbatar da mu akan wannan ni'ima. Yace mu roƙi Allah mu ce ihdina as-siratal mustaqim, mu sake roƙon wannan ni'ima ta tabbatuwa akan hanya ta musulunci har zuwa mutuwar mu. Allah ka tabbatar da mu akan imani har zuwa gamuwa da kai ya tabaraka wa ta'ala. Mu sani cewa ƴan uwana, yana daga cikin ni'imomi da ba za mu gane ta a duniya ba sai mun tafi lahira. Ni'imar a duniya take, amma ba za mu gane ta ba sai mun je ina? Sai mun tafi lahira. Ita ce ni'matul iman wal hidaya. Kaga yanzu muna gaya maka cewa Allah ya yi mana ni'ima ta musulunci, Allah ya yi mana ni'ima ta sunna, ko ba ka ba? Wataƙila kai baka kaddara wannan ni'ima ba, baka san girman ta ba. Akwai ranar da zaka san girman wannan ni'ima. Shine ranar da Allah ya yi maka dace ka shiga aljanna. Bayan ka nutsu ka huta, sai ka tuna duniya. Allah ya ce mana aljanna ana tuno duniya. Bayan ka huta an gama dukkan wannan wahalar, an ƙetare abin da za a ƙetare, an shiga aljanna, sai ka tuno duniya. Yayin da ka tuna duniya sai ka ce, ah, ina ko wane da wane, ai a duniya akwai amini na wane, akwai aboki na wane, akwai makoci na wane, akwai abokin hulɗa ta, ina ko suke? Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Idan kai tsinkaye ka leka sai ka gano wannan da kake tana a duniya a tsakiyar wutar jahannama. To a nan zaka san Allah ya yi maka ni'ima. Sai Allah yake ba mu labari waɗansu bayin Allah da hakan ta same su, abokan hulɗarsu Allah ya rufa musu asiri, sun ja su, amma sai Allah ya yi musu gyaɗar dogo da ake cewa, suka ƙi yadda su bi su akan hanya ta bata, suka tsaya akan hanya, dage akan hanya ta shari'a. Sai ga su Allah ya tata su a gidan aljanna, su ko waɗancan batattu suna gidan wuta. Bayan ya leƙa ya gano sai ya ce tallahi in kitta la turdin, kai wani abokin hulɗata kaɗan ya rage ka halakar da ni, ai da ka jefa na halaka, da na bi ka, ai da na shiga uku, da na halaka. In kitta la turdin. Yace walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Wallahi ba dan ni'imar Allah ba da yayi min a duniya ta shari'a na tsaya akan imani da musulunci ba, yau da na shiga uku, da muna tare a gidan wuta. Lakuntu minal muhdarin, da muna tare da kai a tsakar gidan wuta. To amma sai Allah ya min ni'ima. Kaga ni'imar a duniya take, amma yaushe ka gane ta? Sai an tafi lahira. To ka tsaya akan ni'ima, ka yi wa Allah godiya ta ni'matul hidaya, kuma ka jira ranar da zaka yi murna, ka ƙara godiya akan wannan ni'ima. Dan uwana, mu riƙa tuna ni'imomin Allah gare mu, mu sani Allah ya yi mana ni'imomi da yawa. Daga cikin mafi girman ni'ima ita ce ni'imar musulunci, ita ce ni'ima ta sunna. Mu riƙe ta hannu biyu. Kar kai wasa da addininka, kar kai wasa da addininka. Duk abin da zai kai ya kawo, kada ka saki addininka. In ka saki addini ka tabe, kai asara. Ga wannan da ya saki addini ya fanta ma harkar duniya, da aka tafi lahira ina, ashe ya bar hanya, gashi a tsakar gidan wuta. Abokinsa da ya tsaya ya haƙuri ya ce to mu dai za mu haƙura mu bi hanyar Allah ɗin. Sai gashi Allah ya masa dace a gidan aljanna. Ya gashi yana gaya masa a ranar da babu ja da baya, babu komawa duniya, wallahi tallahi in kitta la turdin, wallahi na rantse da Allah kaɗan ya rage ka halakar da ni, ka aukar da ni cikin halaka, ba dan Allah ya yi min ni'ima ba. Walaula ni'matu rabbi, walaula ni'matu rabbi, ba dan ni'imar da Allah ya mun ba, la kuntu minal muhdarin, da ana cikin wanda za a jefa gidan wuta. To amma Allah ya yi min ni'ima, yasa na riƙe addini na, na yi haƙuri da addini, gashi Allah ya bani dace ina gidan aljanna. Ya Allah ka tabbatar da mu akan addini. Wannan ni'ima ta addini tana da girma. Sannan akwai ni'imomi da Allah ya mana a wannan duniya wanda ya kamata mu tuna Allah da ita. Allah ya mana wannan ni'ima ne dan mi wa Allah da'a da waɗannan ni'imomi. Daga ci akwai ni'matul afiya da ni'matul faragh, ni'ima ta lafiyar jiki.
Kana kai kawo, kana harkokinka, wannan ni'ima ce babba. Akwai wanda yake yau shekara 20, shekara 15, shekara 7, shekara 3, shekara 1, wata 3 yana kwance, baya zuwa ko ina saboda babu lafiya. Ka tuna da shi, kai wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima ta lafiya. Shi yasa manzo Allah ya ce sallallahu al'afiya, ya ku mutane ku riƙa roƙon Allah lafiya, ku roki Allah lafiya. Yace fa innahu lam yu'ta 'abdun shay'an afdalu min al'afiya. Wallahi babu wata ni'ima da Allah zai baka afdalu, mafi kololuwa, mafi girma fiye da lafiya. Idan a ce duk duniyar nan naka arzikinka ne amma baka da lafiya, sai me? Ba za ka ci mai daɗi ba, ba za ka sha mai daɗi ba, ba za ka yi mai amfanin ta kenan. Kaga ashe ni'matul afiya, manzon Allah ya ce ba a taɓa baka wata ni'ima mai girma ba irin ni'ima ta lafiya. Sannan sai kuma ni'ima ta faraga. Me ni'imar faraga? Shine damar da kake da ita ka iya tasowa ka zo masallaci kai sallar jami'i. Akwai wanda ba yi da wannan lokacin saboda harkoki sun shige gabansa, harkokin duniya, ba zai iya zuwa masallaci ba, ba yi da lokaci, ba zai iya halatta jam'i ba. Akwai su mun sani, ba yi da lokacin zuwa jam'i saboda me? Ya shagala da wasu al'amura. Shi yasa manzo Allah ya ce ni'matani maghmunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai ni'imar da mutane da yawa ba su gane ta ba, suna yin asarata. Ita ce mai asihatu wal farag, lafiya da kuma damar lokaci. Ka ɗauka kana zuwa masallaci ba dace ba ne daga Allah, kai wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima. Akwai wanda baya iya zuwa masallaci, juma'a ma baya zuwa, wanda ake so ɗaya a sati, bare kuma ya je maka sallar jam'i guda biyar, bare ya je sallar asuba ko sallar isha, ba da wannan lokaci. To amma da Allah ya maka ni'ima kake samun dama ka zo masallaci kai sallah, sai kai wa Allah godiya. Ƴan uwana, akan waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, ya kamata mu gode wa Allah ko mu sani daga Allah ne. Shi yasa Allah ya ce mana wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ya ku mutane, dukkan wata ni'ima da ku gani ku sani Allah ne ya ba ku ita, ku sani daga Allah take, dan ku gode wa Allah. Shine Al-Wahhab wanda ya ba ku wannan ni'imomi, ku yi masa godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana godiya, ya koya mana godiya. Shine wanda yafi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda yafi gode wa Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun safiya da yammaci yakan gode wa Allah a bisa ni'imomin Allah, kamar da ya tabbata a cikin hadisi, cikin zikiran safiya da yammaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan ce dukkan safiya da yammaci ya ce Allahumma ma asbah bi min ni'matin, ya Allah duk abin da ya wayi gari na wayi gari da shi ni'ima na ni'ima, aw bi ahdin min khalqi, ko kuma da ɗaya daga cikin bayinka ya wayi gari da wata ni'ima, ya ce fa minka wahdaka la sharika lak, ya Allah ni'imar da gare ka take, kai ɗaya baka da abokin tarayya, falakal hamdu wa lakal shukr, lalle godiya gare ka ce ya Allah, da kuma ainihin yabo da godiya. Kaga manzon Allah shine yafi kowa gode wa Allah ni'imominsa, baya waye gari kullun sai ya wannan addu'a ta godiya ga Allah. Allahumma ma asbah bi min ni'matin aw bi ahdin min khalqi faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. Haka manzon Allah yake yi kullun ta Allah baya mantawa, safiya da yammaci in yamma ne ce Allahumma ma amsa bi min ni'matin, ya Allah dukkan abin da na yi yammaci da shi a cikin ni'imarka daga gare ka kai ɗaya yake, minka wahdaka la sharika lak. Manzon Allah yana yin godiya ga Allah dan ya koya mana safiya da yammaci mu gode wa Allah. Babu ranar da ba Allah bai mana ni'ima, to bai kamata a ce mun waye gari wata rana bai mu gode ni'ima ba. Duk ranar da Allah ya mana ni'ima ta Allah, to mu wa Allah godiya, mu gode wa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya kuma faɗi a wani hadisi ya ce inna Allah la yarda 'anil abd, Allah yana yarda da bawa an ya'kula al-aklata fa yahmaduhu 'alaiha. Idan ya baka ni'ima ka ɗauki loma ɗaya ka sa a bakinka sai ka ce alhamdulillah, kai wa Allah godiya. Yace au yashraba sharbata, ko ka samu abin sha ka sha, kai wa Allah godiya. Allah yana son wannan. Mu sani cewa daga cikin godiya ga ni'imar Allah shine abin da Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka ni'ima kada ka ɓoye ta, kai wa Allah godiya akan ta, ka sarrafa ta cikin godiyar Allah. Ma'anar sarrafa cikin godiyar Allah, at-tahaddus bi ni'matillah, abin da ake nufi shine idan arziki Allah ya baka, ka ciyar da arzikinka wajen taimakon addinin Allah, wajen taimakon ƴan uwanka, kaga kai tahaddus bi ni'matillah. In ni'imar lafiya ce, ka bautawa Allah da wannan lafiya, kai hidima ga addinin Allah da wannan lafiya, ka kai tahaddus bi ni'matillah a cikin lafiya ta lafiya, a ni'ima ta lafiya. Haka nan dukkan wata ni'ima da Allah ya maka, ya zamo kana nuna godiyar Allah gare shi wajen sarrafa ta cikin wa Allah da'a tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ka riƙa tuna bayin Allah waɗanda ba sami irin wannan ni'ima ba, wannan zai taimaka wajen yi maka godiya. Shi yasa manzon Allah ya koya mana haka. Nana Aisha Allah ƙara yadda a gare ta, cikin hadisin Imam Muslim take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dukkan dare idan ya zo shimfidarsa ya kwanta zai yi bacci, sai wa Allah godiya, ya tuna ni'imar da Allah ya yi masa cikin addu'o'i da yake na barci kenan.
Manzo Allah yakan ce alhamdulillah allazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Kaga yana lissafo ni'imomin Allah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah. In ya kwanta bacci kullun sai ya yi wa Allah godiya a wajen bacci, a wajen makwanci. Manzo Allah yakan gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi at'amana, wanda ya ba mu abincin da muka cikin muka rayu, wa saqana, ya ba mu abin da muka sha muka rayu, wa kafana, ya isar mana bukatunmu, wa awana, ya ba mu makwanci. Yace fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Yanzu nawa ne a waje wanda suke ba su da abin da za su ci, ba su da inda za su kwanta. Ka tuna da wannan? Ka tuna da wannan? Ka ci abincinka na dare, ka sha abin sha, ka je makwanci, ka tuna cewa yanzu a waje akwai wanda yana nan bai samu abin da zai ci ba? Ka tuna cewa akwai wanda yake bayi da inda zai kwanta ya bacci? Sai manzon Allah ya ce fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Da yawa cikin mutane ba su da inda ba abin da za su ci, ba su da abin da za su inda za su kwanta. Ashe ni Allah ya min ni'ima, Allah na gode ma, ka bani abin da na ci, ka bani inda zan kwanta cikin ni'ima, cikin kwanciya. Yanzu kai baka yi wa Allah godiya akan wannan ba, kana tuna wannan ni'ima? Kaga ashe wannan duk yana tuna mana godiya ga Allah, yana tuna mana ni'imomin Allah, yana tuna mana mu gode wa Allah bisa ni'imominsa. Shine zai ba mu ainihin garanti da kuma zaman na cewa Allah zai mana ƙari akan wannan ni'imomi. Kamar yadda manzon Allah ya ce, yana tunatar da mu ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, ya ku mutane kullum ku riƙa duba mutanen da ke ƙasa ƙasa da ku wajen ni'ima. Kada ku riƙa kallon wanda ya fice ku a wajen ni'imar duniya. Idan kana kallon wanda ya wuce ka a ni'imar duniya sai ka rena abin da Allah ya maka. Amma idan kana kallon wanda yake baya da kai bai samu irin ni'imar da Allah ya maka ba, ya ce shi yafi daidai gare ka. Ajidaru Allah tazdaru ni'matallahi alaikum, shi zai tuna maka cewa kai ma fa shi Allah ya maka ni'ima. Kana tafiya kana ganin cewa kai takalminka silifas ka saka, sai ka ga wani bai da kafar ma, sai mai kuma to shi baya ma da kafar zai sa silifas din. Ashe kai ka gode wa Allah da ya baka kafar da zaka sa silifas, ko ba haka ba? Ka rinka tuna wani ni'imar ƙasa da kai sai ka gode wa Allah. Ka daina kallon wanda yake ya wuce ka a ni'imar duniya, sai ya sa ka rena abin da Allah ya maka na ni'ima, alhali kai ma kana gaba a wajen wani, kai ma mai ni'ima ce. Mu sani yan uwana, Allah ya gaya mana cewa ni'imarsa tana dawwama ne, tana dorewa ne idan mun yi godiya. Idan mun yi masa godiya wajen yi masa da'a a bisa ni'imar da Allah ya yi mana, ya ce zai ƙara mana wannan ni'ima kuma zai kiyaye mana ita. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce yana sanar da ku ya ku mutane, in kun yi godiya bisa ni'imominsa, yayi muku alƙawari na tsare wannan ni'ima da yi muku ƙari. Amma idan ku yi butulci, Allah ya muku ni'ima ba ku yi godiya akan ta ba wajen yi wa Allah da'a, to kuma akwai azabarsa tana zuwa. Daga cikin azabarsa shine ainihin ya ɗauke wannan ni'ima, ko koma cikin wahala, ko kuma cikin azaba, koma cikin ainihin wato rashi da kaskanci. Shi yasa manzo Allah yake yin addu'a neman tsari daga janyewar ni'imar Allah. Manzo Allah yana addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Yana yin wannan addu'a, sai mu yawaita yin ta, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga janyewar ni'imarka. Ina cikin ni'ima da kwanciyar hankali, a waye gari ba a wannan ni'ima an ɗauke ta, kana cikin akasinta, to kaga lalle ba abin da yafi wannan musiba. Sai manzon Allah yake yin addu'a, Allahumma inni a'udhuka min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik. Kana cikin koshin lafiya sai ka kwanta rashin lafiya, ka nemi tsari daga Allah. Yace wa fujaa'ati niqmatik, da kuma ainihin fuja'a ta ainihin azabarka, azabarka ta cimmin ba tare da na sani ba. Wa jami'a sakhatik, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga dukkan ainihin azabarka da fushinka. Manzo Allah yana yin wannan addu'a domin mu sani cewa idan muka butulce wa ni'imar Allah, Allah ta'ala zai janye mana wannan ni'ima. Daga cikin butulci kuma shine mutum yayi amfani da ni'imar Allah wajen saba wa Allah. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa al-ma'asi narun ni'am, saban Allah ita ce wutar da ke cinye ni'ima. Al-ma'asi narun ni'am, saban Allah ita ce wuta da ke cinye ni'ima. Ta'kuluha kama ta'kulu an-narul hatab, saban Allah yana cinye ni'ima kamar yadda wuta ke cinye kirare. In aka sa wa ciyawa abin nan wuta busasshiya sai ta cinye lokaci kankani. To haka ni'imar da Allah ke bayi yayin da suke saba wa Allah, sai ya aiko musu da azaba ta cinye wannan ni'ima, ya zama suna cikin wahala da daukewar ni'ima. Saboda haka ya kamata mu kiyayi saba wa Allah cikin ni'imar da yake yi mana, ko mu sani cewa yayin da bawa yake saba wa Allah kuma ya ga ni'imar tana gudana gare shi, manzo Allah ya ce mana wannan shine ake cewa da shi istidraj, ma'ana Allah yana wa bawa talala.
Za a ga bawa yana cikin sabon Allah, amma still yana cikin ni'ima. Sai manzo Allah yake gaya mana cikin hadisin Imam Ahmad, ya ce idza ra'aita Allah yutil 'abda min ad-dunya ala ma'asi, idan kaga Allah yana ba wa dan adam daga cikin ni'ima ta duniya, alhali wannan bawa yana saba wa Allah, ma yuhibbu, Allah yana bashi abin da yake so, fa inna ma huwa istidrajun. Manzo Allah ya ce istidraji ne, talala Allah yake masa. Sai manzo Allah ya karanta wannan aya, falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da waɗancan kafirai suka ainihin juya baya bisa ainihin abin da muka saukan musu na wa'azi, manzo da muka aiko, suka ainihin tawaye gare shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin ni'ima ta ko'ina. Yake cewa hatta idza farihu bima utu, yayin da suka manta da irin sabon Allah da suke ciki, akhaznahum baghta, sai muka aiko musu da azaba lokaci kankani, baghtatan, ba tare da sun ankara ba, sai Allah ya aiko musu da azaba. Yace fa idahum mublisun, sai ga sunan suna cikin ainihin wato al-iblas, suna cikin musiba, suna cikin dimuwa da ainihin wato tabewa a lokaci ɗaya. Kenan idan bawa ya zamo yana saban Allah kuma yana cikin ni'ima, manzo Allah ya ce wannan shi ake cewa istiraji. Shine Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sai ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Allah yana wa bawa talala idan yana bashi ni'ima, shi ko bawan yana saba wa Allah, ni'imar bata yanke ba, to lalle wannan talala Allah yake masa. Ya kamata mu kiyaye ƴan uwana, mu sani cewa Allah yana so a yi godiya a bisa ni'imominsa, kaɗan ne ko da yawa, kuma mu sani za a tambaye mu akan dukkan wata ni'ima da Allah ya mana a wannan duniya. Allah ya ce summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Ya ku mutane, ku sani Allah sai ya tambaye ku yawma idin, a ranar kiyama, game da dukkan ni'ima da Allah ya muku. Summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Sai na Umar wata rana yana zaune, aka kawo masa ruwa irin na wancan zamani, ruwa mai sanyi, wato irin wanda aka sanya a randa kenan. Da ya ɗauki wannan ruwa ya sha, ya ji sanyi a makoshinsa, ana tsananin zafi. Sai ya kalli abokan zama ya ce thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Yace kaga wannan ruwa da muka sha mai sanyi, wallahi sai Allah ya tambaye mu ranar alkiyama. Ya kamata mu yi wa Allah godiya a bisa ni'imomin da Allah ya yi mana. Manzon Allah cikin hadisin Imam Tirmizi yana gaya mana cikin hadisi ingantacce, ya ce ranar alkiyama awwalu ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyama, daga cikin farkon abin da za a tambayi bawa ranar alkiyama cikin ni'imomi da Allah ya yi wa bawa, Allah zai tambayi bawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alam nusihha laka jismak, ya kai dan adam, ban baka lafiyar jiki ba a duniya? Alam nurwiyaka min alma'il baridi, ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba? Allah sai ya tambaye ka, in ji manzon Allah. Ashe duk ni'imar da Allah ya mana a duniya sai an tambaye mu ranar alkiyama. Yanzu ka fara kididdige ni'imar da Allah ya maka, ya kai dan adam, wanda kake iya tunawa, sa'annan ka tuna cewa kayi godiya gare ta, kuma ka shirya za a tambaye ka. 24 hours daga fitowar rana zuwa faduwarta, awa 12 zuwa kwanciya, ni'imomi nawa Allah ya yi maka? Ka tuna su domin ka ba da amsa, za a tambaye ka ranar alkiyama. Tambayar da za a yi maka shine na godiyar ni'imar da aka yi maka, kayi godiya, kayi abin da ya kamata da wannan ni'ima. Saboda ka ƴan uwana, mu kiyaye irin waɗannan al'amura, mu sani cewa Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama game da rayuwar mu ta duniya, qaliluha wa kathiruha, kaɗan ko da yawa, cikin duk abin da muka aikata sai Allah ya tambaye mu. Saboda haka mu san ni'imomin da Allah ya mana, mu yi wa Allah godiya a bisa waɗannan ni'imomi wajen yi wa Allah da'a, wajen gode wa Allah. Godiyarsa shine bayan mun ce alhamdulillah, mu yi amfani dukkan ni'ima da Allah ya mana, mu yi wa Allah da'a. Ni'ima ta dukiya mu sanya cikin taimakon addinin Allah, cikin taimakon ƴan uwanmu. Ni'ima ta lafiya mu bauta wa Allah da ita. Ni'ima ta samartaka mu tsaya wajen bin Allah, mu nisanci sabon Allah, domin sabon Allah yana janye ni'ima. Kowace irin ni'ima in Allah ya mana, mu yi wa Allah godiya wajen yi wa Allah da'a a cikin wannan ni'ima. Duk da cewa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, dabi'a ta dan adam yana da ƙarancin godiya, amma dai Allah ya tunatar da mu cewa mu yi masa godiya bisa ni'imominsa, kuma ya gaya mana cewa za a tambaye mu ranar tashin alkiyama. Ƴan uwana, Allah ya yi mana ni'ima na samun canji a rayuwa a wannan ƙasa. Mutane suna cikin jin daɗi da walwala, suna ganin cewa yanzu abubuwa za su koma normal, amma abin da ake tambaya, ko kun koma normal? Kuna jin daɗi, Allah ya kawo tammani, kyakkyawan zato, Allah ya ba mu ni'ima, za a samu kyakkyawar kwanciyar hankali, ni'ima da kwanciyar hankali. Yan kasuwa, masha Allah, kasuwa ta fara dawowa normal, baki sun fara dawowa, an fara hada-hada. To kuma me kuka shirya domin yin godiya ga wannan ni'ima? Wa idh ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce ya gaya muku, ya yi shela, an gaya muku cewa idan kun yi wa Allah godiya zai yi muku kari akan ni'imarsa. Godiyar Allah shine mu koma zuwa ga Allah.
Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu zato mu kasance cikin bayin Allah masu yawan da'a, masu ƙarancin saban Allah. Kada mu ɗauka ni'ima ta zo shikenan kuma mu sau jiki mu ci gaba da ainihin tsiya da kuma abin da muka dama. Wannan ba daidai ba ne. A'a, mu gyara halayenmu, mu koma zuwa ga Allah, mu riƙe addini, mu koma zuwa ga masallatai, mu ci gaba da halarta duk abin da yake na addini, mu ci gaba da rayuwa ta yi wa Allah da'a, mu yi nasiha ga shugabanninmu, ainihin mu yi addu'a kuma Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali, Allah ya tabbatar mana da ni'imominsa, Allah ya yaye mana dukkan damuwa da abin da yake na tashin hankali. Sai kaga Allah ya tabbatar man da wannan ni'ima. Muna roƙon Allah ya tabbatar man da ni'ima ta kwanciyar hankali, Allah ya tabbatar man da ni'ima ta ainihin zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu dacewa da samun shugabanni masu tausayin al'umma su, Allah ya ba mu dacewa da samun aminci a cikin masallatanmu, da samun aminci a cikin kasuwanninmu, da samun shiriya ga zuriyarmu, da samun shiriya ga matasan musulmi, da samun shiriya ga 'yan matan musulmi, da samun shiriya ga dukkan al'umma, da dacewa da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da yin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gafarta magabatanmu. Malam Ja'far da aka yi masa kisan gilla a masallaci, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya ɗauka darajarsa a gidan aljanna. Malamanmu Allah ya tsare mana su, Allah ya tsare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Waɗanda suke ainihin kutun gwila da ganin cewa sai sun ga bayan addini, Allah ya mana maganin su, Allah ya tsare mu daga dukkan masu sharri, Allah ya ainihin kawo aminci da kwanciyar hankali a dukkan ƙasashen musulmi, a ƙasar Syria da ƙasar Iraki da Yaman da ko'ina. Allah ba musulmi kwanciyar hankali, Allah ta'ala ya ba wa marasa lafiya lafiya, Allah ta'ala ya ba mu ƙarin yalwa arziki da kwanciyar hankali, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر،